Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Faransa ta fara ɗebe mutanenta mazauna ƙasar Nijar dangane da wannan ibtila'i da yake shirin faruwa a ƙasar ta Nijar. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Faransa ta fara ɗebe mutanenta mazauna ƙasar Nijar a halin yanzu, wanda wannan ɗebe mutanen ya jawo mutane suke ta cewa tabbas za a yi wannan yaƙi da ƙasar Nijar a kan wannan juyin mulki, inda a gefe guda mutane suke cewa ya kamata dai a ce an bayyana cewa an bawa shugaban sojojin ƙasar Nijar wannan jan ragama ta jagorantar ƙasar Nijar ɗin, inda a gefe guda kuma mutane suke cewa ai abin da su ma suka yi ba su kyauta ba, don a yanzu an kama tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum, ba a san inda yake ba, yana ɗaure a kurkuku, kuma sun yanke mai hukuncin sai ya yi shekara 30 a gidan kurkuku. To amma dai a yanzu dai ba a san dai me za dai a iya cewa ba dai dangane da abin da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. Amma a yanzu ƙasar Faransa ta fara ɗebe mutanenta mazauna ƙasar Nijar dangane da wannan ibtila'i da yake shirin faruwa a ƙasar ta Nijar, kuma suna da tabbacin cewa za a jawo babban tataɓurza da zubar da jini da asarar dukiya a wannan faɗa da ƙasar Nijar take so ta yi da ƙasar Faransa. Kuma ƙasar Nijar ta daɗa bayyana cewa ita har yanzu a shirye take da tunkarar kowace ƙasa akan wannan magana ta juyin mulki. Kuma shi wannan shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin ya daɗa bayyana cewa har yanzu babu wanda ya isa ya ba wannan mulki. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sababbin shirye-shirye.